وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Kuma ka tuna musu lokacin da Allah ya gama halitta Annabi Adamu. Bayan Allah ya tsara halitta Annabi Adamu, ya fitar da fasalin da tsarin da siffa da sura ta Annabi Adamu a surar mutum, wanda yake shine ubanmu na farko, wanda Allah ya fara halitta shi daga ƙasa, mu kuma ya fitar da mu daga ɗigon mani daga jikinsa. Allah ya ce da aka gama halitta Annabi Adamu ya siffata shi ya bashi wannan daraja, sai Allah ya gaya wa mala'iku ya ce ku yi sujuda zuwa ga Annabi Adamu. Fasajadu, sai mala'iku ga baki ɗaya suka faɗi suka yi sujuda saboda biyayya. Illa iblisa, shedan ne kadai, kana min aljinni, ya kasance shine jagoran aljanu, yana daga cikin su. Fa fasaqa an amri rabbi, sai ya saba ya bijirewa al'amarin Ubangiji, umarnin ubangijinsa. Kowa ya faɗi ya sujuda, amma shedan ya ƙi, saboda abu guda biyu kawai. Matsalarsa guda biyu ce, hassada da girman kai. Allah ka raba mu da wannan musiba. Yayi hassada, shi ya za a halicci Annabi Adamu daga tabo, daga ƙasa, shi kuma a yi shi da wuta, ya faɗi ya gaida ƙasa, shi ba zai ba. Kaga kuma ya girman kai, an gaya masa ya manta cewar Allah shi ke fifita wanda ya so. Saboda haka sai Annabi Adamu ya karɓi wannan gaisuwa tasu, ko kuma Allah ya ba su umarni suka yi wannan gaisuwa zuwa ga Annabi Adamu. Amma shi shaidan Iblis kenan ya ƙi. Don haka sai Allah ya ja hankalin masu saurari. Kowa ya san yadda Annabi Adamu da Nana Hawwa'u suka fara zaman su na rayuwa da shi da Nana Hawwa'u a aljanna, da irin dokar da Allah ya kafa ma Annabi Adamu, ya ce ku ci duk abin da ku gani a aljanna, duk wani abu da ka gani a aljanna, ko ma menene, ku ci yadda kuke so, kawai banda wannan bishiyar ƙwaya ɗaya, in ji Allah. Wannan bishiyar ce kar ku taɓa ta, don ba a bari mutum babu jarabawa. Amma wannan Iblis ɗin da yake maƙiyi ne a gare mu, sai ya lallaba ya zuga Annabi Adamu da Hawwa'u, ya ce abin da ya sa aka hana ku cin wannan bishiyar, ita ce bishiyar dawama, idan kuka ci wannan bishiyar har abada ba za ku fita daga wannan daɗin ba. Ya sanya musu waswasi, ya zuga su, kuma suka zo suka ci bishiya, aka fitar da Annabi Adamu a gidan aljanna. Da yanzu ina tsammanin ko tafsirin nan fa ba za mu yi ba aran ma. To wannan aljanna kuma ai shikenan, Allah ka ba mu gidan aljanna. To Allah ya ce to ku abin da ake gaya muku, kun ji al'amarin da shaidan yayi, a fatattakunahu, yanzu za ku riƙe shi wa zuriyatuhu da kuma zuri'arsa auliya a matsayin masoya. Yanzu kai za ka rabu da Allah ka zaɓi shaidan min duni, baya gare ni, in ji Allah. Wa hum lakum aduwwun, alhali shi maƙiyi ne a gare ku cikakke ƙiyayya da babu irinta. Duk duniya kake da maƙiyi kamar shaidan? Babu irinsa. Idan shaidan ya ƙulla wani abun tsiyar, kai ka tabbata ya kai ɗan adam, ka tabbata ya kai ɗan adam cikin halakar da ba zai fito ba. To Allah ya ce kada ku yi wannan. Bi isa lizzalimina badala, kai tir da wannan canji na azzalimai ya munana. A ce ga alheri kana kallo, ka rabu da alherin ka je ka kama sharri. Ga inda zaka huta kai kanka wajen wahala, ga inda zaka ji daɗi kai ko kai kanka wajen halaka. To wannan canji ya munana, Allah ka tsare mu da wannan canji. Allah ya ce
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Allah ya bayyana da zance zuwa ga dukan wani wanda yake tsammanin ya isa. Allah ya ce ma ashhadu khalqas samawati wal ardi, ban zo da su ba, su waɗannan mutanen da suke ganin su ne masu mulkin duniya, su ne masu kuɗi, su ne masu bujirewa, su ne masu girman kai. To lokacin da zan halitta sammai ba su sani ba, dan ban zo da su wurin na nuna musu ga yadda zan halitta sama ba, ba kuma aje musu abubuwan da Allah ya halitta sama da su suka gani ba. Haka lokacin da zan shimfiɗa ƙasa in halicci ƙasa ba su, wala khalqa anfusihim, sannan ma lokacin da zan halicce su babu su. Yanzu duk ɗan shekara 50, to shekara 50 baya bai san kansa ba. Duk ɗan shekara 5 Shekara 5 baya bai san kansa ba. To balantana ma a ce shekara 6. Duk wanda ka sani ya kai ga saɓon Allah da girman kai, to in ka gaya masa wannan shi ya san haka wannan magana take. Wa ma kunta muttakhidul mudallina, ko wa ma kuntu muttakhidha almudillina adda. Allah ya ce ba mu kasance masu ɗaukar batattu a matsayin mataimaka ba, ba mu da taimako tsakaninmu da wanda ya kauce ma Allah, ya ƙi bin gaskiya, ya bijire. Allah ka tsare mana imaninmu. Kuma Allah yake cewa
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
Allah ya ce wa yawma, kuma ka tuna musu, ya ƙulu nadu, Allah ya ce ka tuna musu ranar da za mu ce ku kira shuraka yallazi za'amtum, waɗannan waɗanda kuka bauta a duniya, idan aka tashi kiyama ga abin da suke bauta ga kuma wanda suka yi bautar. Allah ya ce za mu ce to ku yi magana, ku kira su, ga sanan idan kun kira su. Fada abu sai kuma su kiraye su ɗin nan, falam yastajibu, ba za su iya amsawa ba. Gashi ana kiransu ba za su amsa ba, domin su ma nan suna cike da tsoro, su ana bautawa musu ne a duniya, ba za su iya amsa musu ba. Waja'alna bainahum mawqila, sannan muka sanya halaka a tsakaninsu, mahalaka a tsakaninsu shine mawqila, wato mahalaka mawbiqa shine mahalaka a tsakaninsu. Tsakaninsu babu wani sauƙi, babu rangwame, dukkansu a cikinsu yana ganin kowane yana ganin wani ya kai wani ya baro ne. Muka sanya mahalaka tsakaninsu, ba wani abu mai daɗi, ba wani abu za iya taimakon wani a cikinsu, kowa yana ciki. Allah ka tsare mana wannan masifa. Allah yake cewa
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
War almujrimuna, sannan su waɗanda suke mujrimai, war almujrimuna nara, kuma za su ga wuta a ranan nan an bujiro da ita. Allah ka tsare mu da kallon wannan wutar. Fa zannu annahum muwaqi'uha, sannan kuma a lokacin za su tabbatar cewa babu wata makawa, wannan wutar take cin kanta saboda masifa nan za su shiga. Sun tabbatar da cewa ba su da wani wuri da za su koma su tafi in ba ita ba. Walam yajidu anha masrifa, sannan kuma ba su da wata makubuta da za su goce daga inda ba za su shiga wannan wutar ba, ba mai janye sai ya ce kada ku shiga wannan wuta. To za su firgita, za su shiga cikin damuwa, za su yi dana sanin da ba zai musu amfani ba. Allah kada ka sanya mu cikin waɗannan mutane. Sai Allah ya biyar da zance da cewa
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Wala qad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli masalin. Allah ya ce kuma haƙiƙa mun jujjuya bayanai iri-iri, mun sarrafa bayanai waɗanda muka nunnuna su zuwa ga jama'a fi hadha alqur'ani, a cikin wannan littafi, linnasi, ga mutane, min kulli masalin, ga kowane irin misali. Idan ka gan shi zaka san wane ne Allah, kuma idan ka duba misalin zaka gane babu wanda ya cancanta ka bi sai Allah. Wannan al'amari ya girmama. Wa kana al-insanu, sai dai shi mutum ya kasance aka sarrafe in jadala, shine mafi komai yafi kowa musu da jayayya akan lamarin Ubangiji. Allah shi gafarta malam, ana corona aka buɗe dan ayyuka a wajejenmu, sai na ga wani abin ban tausayi. Wata kotu a wani gari a jihar da nake zaune aka kawo ƙara. Wallahi baba, in ka ga abin sai ya baka tausayi, zaka san Allah abin tsoro ne. Yaro ɗan yaye, ɗan shekara 1.5, bai kai shekara 2 ba, ga mahaifiyarsa ga mahaifinsa, ga su a kotu, ga kuma jama'a sun taru a kotu. Aka tambayi alƙali menene ƙarar wannan, ya kalli matar shi mijin ya ce wannan matar matata ce, kaga ɗa a wajenta? Alƙali ya ce ya gani, ce to wannan ɗan ne ban yarda da shi ba, ɗana ba ne. Ya ce na rantse da Allah wannan ɗan ba ɗana ba ne. Abin da ya sa mutane kuka a kotun guda biyu, na farko shine yaron bai san abin da ake ba.
Akan shi ake jidali, akan shi ake jayayya. Uwa tana kuka, shi ɗan yana ta wasa, amma duk abin da ɗan yake ba wanda ya sani irin uban. Idan ya taso ya taso ya taso, sai ya taso ya rarrafo ya dafo ya daddafo mutane, sai ya zo wajen wannan mutumin da yake kore shi a matsayin shine ubansa. Aka ce kuma dole ne za a yi rantsuwa ta rabuwa li'ani idan ya tabbatar da cewa lalle ba ɗansa ba ne, to za a yi. Abin da yaron ya ba da tausayi ya je ya manne ma uban, shi yana son sai uban ya ɗauke shi. Shi ma ya jiƙe da gumi duk da sanyin da ake saboda ya faɗa cikin damuwa. Da a ce mutane suna ɗaukar tsari na rayuwa, wallahi ba za su tona kansa asiri ba. Yanzu ba ka duba ka gani, matar shi ce, kowa ya san matar shi ce, gashi ya ce matar shi ce, amma ba ɗansa ba. Kaga ya zargi matarsa da zina, kaga masifa ta faru. Yanzu da shi da iyayenta suka zauna ya ce ba ɗansu ba ne, suka tafi asibiti aka tabbatar ba ɗansa ba ne, suka raba maganar su. Idan mutum 100 sun ce waɗannan mutane an samu matsala, to za a samu mutum 50 mutanen kirki suna cewa wannan sharin jama'a ne. To idan Allah ya zo da lamarinsa, jama'a sai su manta da ya Allah ya tsara rayuwarsa. Idan jama'a suka kasa fahimta menene alqur'ani, suka kasa fahimta menene sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to mu'amala ma ba ta samuwa a wajensu. Mu'amalan nan da ake yi ba ta samuwa a wajensu. Allah ka tsare muka tsare mana imaninmu. Idan muka kalli wannan da kanmu, sai mu gane cewa lalle akwai abubuwan da suke ɗan adam yana da matsala a wajen lamarin rayuwa da mu'amalarsa. Ina jan hankali na da naku mu mai da lamarinmu zuwa ga Allah, mu gane duk lokacin da Allah ya zo da wani al'amari, to ta ina ne za mu samu mafita a cikin wannan al'amarin. Allah ka samu gane. Allah yake cewa a gaba:
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Wa ma mana annas, babu wani abu da ya hana mutane, ba abin da ya hana mutane da yawa wato an yu'minu, su yi imani, su ba da gaskiya da abin da aka aiko su, iz ja'ahumul huda, yayin da lokacin da shari'a ta zo musu daga Allah, wa yastaghfiru rabbahum, sannan kuma su roki gafarar ubangijinsu ya musu gafara, illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina, face sai abin da ya zo ma mutanen farko ya zo musu na azaba da wulakanci da kaskanci. Mutukar jama'a ba za su yi imani saboda Allah ba, ba za su yi istighfari su tuba zuwa ga Allah Ubangiji ya yafe musu akan laifukansu ba, to Allah ya ce zan musu abin da yake abin da nema al'ummomin baya. Me aka yi ma al'ummomin baya? Amma al'ummomin baya abubuwa masu yawan gaske. Allah subhanahu wata'ala ya alƙawari zai musu haka. Aw ya atiyahumul azabu azabul qubla, ko kuma ya zo musu da nau'i nau'i na azaba, ko azaba ta zo musu gaba da gaba, suna kallon masifa amma ba za su iya tuntuɗe ta ba. Yanzu mutanen da aka ce an sama jirgin bom a jirgin ƙasa nan na Kaduna, ina tsammanin da yawan sun gani a yau, an ɗauko hotunan su ana yawo da hotunan gabaki ɗaya a hannun waɗannan mutanen suka yi azumi har zuwa yau suna hannunsu. A yau suka ɗauki hotunansu da ƙananan yara da dattijai da mata da maza da manyan mutane a cikinsu, suna hannunsu. Kuma wannan mutanen fa ana kallo, duk wanda ya gani mai imani wallahi hankalinsa sai ya tashi. Ana turowa ana ce don Allah a gaya jama'a a sanya su cikin addu'a. Kuma ba fa su kaɗai ba ne waɗannan wanda aka sani ne, dan su suna da wani dalilin da yasa za a iya ɗan tallata su. Wasu ba za a ɗauki hotonsu ba, wasu ba za a ɗauki hotonsu ba. Ka duba irin wannan nau'i na masifa da azaba. Mutum mijinsa ya ban matansa, ya ban 'ya'yansa, ya ban mahaifiyarsa, ya ban mahaifinsa, ya ban maƙotansa, ya ban ma'aikatansa, ya ban yaransa, amma yana hannun waɗannan mutanen a daji. Kuma a ɗauko wannan wata guda tun kafin a ɗauki azumi suke hannun mutanen hayo. Ka duba irin wannan masifa. Akwai wanda ya kawo mana ziyara, ina tsammanin alaramma na nan a nan garin, yake gaya mana cewar ai rabon da ni in haɗu da shi tun lokacin da yan kidnapping suka kama su a hanyar Abuja. Ka tuna ko? Ya faɗi inda suka tsallaka da su, yadda shi Allah ya tsiratar da shi. Ya ce hatta waɗanda suka kama sun wallahi ba daɗi suke ji ba.
Waɗanda suka bari su suka tsira, sai da suka kwana biyu ba su ci abinci ba, sannan aka tafi aka je aka kamo akuya a wani daji, aka zo aka babbake ta, aka sa mata manja, ko gishiri babu, haka aka ci akuya saboda masifar yunwa. To yanzu a ce mutum a ɗauki mutum ɗan shekara 60 ko ɗan shekara 70, akwai wanda yake shan magani kullum kwanan duniya. In an kai shi daji sun tafi da waɗannan mutane, ba za su bari a bashi magani ba. Akwai wanda ya saba, yanzu a ce ka sa riga ɗaya kawai ga mutum mai tsafta, a ce ya sa riga ɗaya ta kwana 30 ko 40 a jikin shi, ai masifa ta same shi. To yanzu irin waɗannan fitintunin sun taso mana ba su da iyaka. To sai Allah ya rinka zuwa da mutane nau'i nau'i na azaba, kuma azabar ta zo musu gaba da gaba, azabar ta zo musu ta kowace irin siffa, da kowane irin fasali, da kowane irin tsari. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ya ce a gaba:
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Wa ma nursilul mursalin, Allah ya ce mu ba mu aiko manzanni, ba mu aiko manzanni illa mubashirin, sai dan su zo su yi albishir. Duk wani manzo da ya zo zai gaya muku idan kuka yi abu kaza Allah zai muku kaza a duniya da lahira. Wannan shine albishir. A gaya maka za ka yi mutuwa mai daɗi, za ka yi rayuwa a duniya mai daɗi, za ka yi rayuwa a lahira mai daɗi, za ka tsallake siraɗi da tashin alƙiyama, za ka shiga aljanna a baka littafinka da hannun damanka, za a yi maka kaza, a gidan aljanna akwai kaza, a gidan aljanna akwai kaza, a gidan aljanna akwai kaza. Haka manzanni suke zuwa suke karantar da mutane don su yi aikin alheri. Sannan kuma sun zanto wa munzirina, suna musu gargaɗi, su ce idan kuka yi abu kaza akwai azaba, akwai wahala wuri kaza, akwai wahala wuri kaza. Wannan shine aikin da Allah ya ɗaura manzanni suke zuwa da shi. Wa yujadil ladina kafaru bil batili, sai kafirai su rinka yin jayayya da ƙarya, li yudisu bihi al, domin su disa shi ƙarya. Su abin da suke so su disa shi gaskiya, su zo da ƙarya su cuɗanya ta a cikin gaskiya, a daina yayin gaskiya a ɗauki ƙarya. To duk lokacin da kaga ƙarya ta yi tasiri a cikin al'umma, al'umma sun rabu da gaskiya, to masifa ta samu wannan al'umma. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ya ce wa takazu ayati, sannan kuma suka riƙi ayoyinmu da ake musu gargaɗi, wa ma unzuru, da gargaɗin da ake musu, huzuwan, sun ɗauke su abin izgili, suna tono, suna zaulaya, suna mai da su wasa a ciki. A karanta mutum aya ta alƙur'ani, aya Allah ya mai da ita wasa, kai mai gargaɗi ya maka wasa, ya mai da ita zaulaya, yana ganin abin ba zai yiwu ba. Wannan alama ce ta masifa, alama ce ta lalacewa, alama ce ta asara. Allah ka tsare mu. Allah yake cewa:
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Allah ya ce wa man azlama, wane ne yafi zalunci ko wa man azlama, wane ne yafi zalunci? Ai bi ma'ana babu wanda yafi kowa zalunci mimman zukira bi ayati rabbi, fiye da wanda aka mishi wa'azi, aka ambace shi, aka kiraye shi da ayoyin Ubangiji, aka karanta mishi su, fa'arda anha, sannan ya kauda kai, ya ƙi, wa nasiya, ya manta ma qaddama da dahu, abin da hannayen suka aikata, ya manta abin da hannayensa suka aikata. To wannan shine yafi kowa zalunci a cikin su. Allah ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinnatan, haqiqa mun sanya rufi a cikin zukatansu, an yafqahuhu, ba za su fahimci alqur'ani ba, dan kada su fahimce shi, saboda Allah ya yi fushi da su. Duk abin da aka ce za a yi alqur'ani ba za su iya gane shi ba, saboda ba sa son alqur'anin, ba sa mutunta alqur'anin, ba su yi imani da alqur'anin ba. Allah ya ce ya toshe zukatansu, ba za su ji ba. Wa fi adhanihim waqara, a cikin kunnensu akwai nauyi, duk abin da za su ji a kunnensu ba za su ɗauke shi ba, ba za su taɓa fahimtar shi ba, baya zuwa kwakwalwarsu, baya zuwa zuciyarsu.
Wa in tad'uhum ila da zaka kiraye su zuwa ga shari'a, ka ce ku zo ga hanyar da Allah yake so, falan yahtadu idan abada, har abada ba za su bi shari'a ba, ba za su bi hanyar da Allah yake so ba. Saboda Allah ya riga ya kaddara musu kaddara fadawa cikin azaba. Allah ka tsare muka tsare mana mutuncin mu. Allah yake cewa a gaba.
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Ga kuma wata aya, Allah ya ce wa rabbuka, kuma ka sani cewar lalle shi Ubangijinka al-ghafuru, wato ya kasance mai yawan gafara ne, zu rahmatin, kuma ma'abocin rahama. Allah ne za ka yi mai laifi da safe kafin rana ya ce na yafe wa bawa ne. Ka yi mashi laifi da rana kafin dare ka tuba ya yafe maka. Allah yana da gafara, yana da rahama, kuma yana jin kan bayinsa. Allah ka tausaya mana. Ya ce la yu'akhidhuhum bima kasabu, da Ubangiji na kama mutane da abin da suke yi na laifi, a ce wane yayi kaza nan da nan ai masa. Allah ya ce ajjala lahumul azab, da Ubangiji ya gaggauta yi musu azaba a duniya. Sai dai Allah kawai na jinkirtawa ya dakata domin a samu wani lokaci da za su tuba kada ya musu azaba. Laifin da jama'a za su yi, Ubangiji ya musu azaba nan take ba kankani ba ne. Allah ka tsere mana imaninmu. Allah yake cewa bal yadda lamarin yake, mau'idun lahum, suna da wani wato lokaci ƙayyadajje da Allah ya yi, kuma la tajidu min dunihi mau'ila, ba wanda ya isa ya kauce ya samu makubuta a lokacin da Allah ya tabbatar da lokacin da sai an yi abu kaza. Don haka idan mutum ba shi da rabo baya iya tuba cikin ayyukansa. Idan mutum ba shi da rabo ba yadda zai wani abin da Allah subhanahu wata'ala zai karɓe shi, saboda shi ya ɗora adawa da addinin musulunci. Allah kada ka sanya mu cikin waɗannan mutanen. Allah ya ce tilkal qura.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Wa tilkal qura, kun ga waɗannan alƙaryoyin da suka gabata wanda muke baku labarin su, kamar a ce maka ai Annabi Musa ya zauna wuri kaza, ko a ce maka ai ga Samudawa da Adawa da makamantansu. Allah ya ce a halakanahum, mu muka halakar da su lamma zalamu, yayin da suka yi zalunci. Annabi Hud ya zo ya ma mutanensa wa'azi shekaru masu yawa, suka ƙi, Ubangiji bai rage kowa cikin masu sabo ba, Allah ya gama da su. Aka yi Samudawa mutanen Annabi Salihu suka yi ɓanna, Allah bai rage kowa daga cikin masu ɓanna ba, Allah ya halakar da su. An yi Annabi Shu'aibu, sifika na annabawa, wanda in dai bayani ne Annabi Shu'aibu ya maka ba gane ba, kawai sunan mutum dan wuta, saboda bai wadda bayani da Allah ya ma Annabi Shu'aibu. Amma Shu'aibu suka saba masa, suka ƙi yin abin da Shu'aibu yake so, Ubangiji ya saukar da gizagizai na azaba ya musu azaba ya narko da su. To duk waɗannan misalan da Allah ke cewa mun halakar da su ne lamma zalamu. Amma ka ji abin da ya faɗa a aya da ta zo kafin wannan, ba dan gafara da Ubangiji da yana kama mutane da laifinsu da ya gaggauta yin azaba, sai ya bar wannan azabar zuwa ga haka. Sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana waja'alna limhakim maw'ida, sannan ya sanya musu wato ƙayyadajjen lokaci. Idan abu kaza ya zo ba su tuba ba, in ya zo ba a canza abu kaza ba, in ya zo ba a canza abu kaza ba, to kalmar azaba ta tabbata a gare sai Allah ya tabbatar da wannan. Baya ga waɗannan misalai da Allah ya biyar, sai Allah ya dawo da misali zuwa ga magana Annabi Musa, da wata kyauta da wata baiwa da wani ilimi da Allah ya ɗora duniya akan tafin hannun duniya ta kalle shi. Abin da ya faru da Annabi Musa lokacin da yake tafiya da yaransa da abincinsu, soyayyen kifinsu ko gasasshen kifinsu, Allah ya jarabawa da ba a taɓa irinta ba, sai a wannan misalin da mutum zai ji don ya tadda abin da Annabi Musa ya gani, dan adam ya ɗauki hankali, ya ɗauki izina a kansa. Allah yake cewa
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Sun sha wuya kenan.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من
Ka duba takardar ko? To ita za a karanta yanzu. Wace shawara ce ko?
Shawarar ta rashin zaman lafiya da mata ta ba shi da hali, yanzu ba samu hali.
لدنا علما. قال له موسى هل
To a bata kawai? A bata?
A'a, sai ka ba shi shawara, sai a ba shi shawara.
أتبعك على أن تعلمني مما
Yanzu bai gane shi na da shi ake.
To wallahi ba sani ba.
علمت رشدا؟
Shi ne ba. Mun ƙyale.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا
Yanzu ya samu hali, ya zama lafiya da mata ta yi. Da ba su da shi saboda bai da wadata, yanzu kuwa samu wadata.
Hmm.
Eh, saboda ka son ka ba shawara, dole shawara ya shi ɗauka.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
In samar yadda nake ma samar yadda.
قال ستجدني إن
Kura da tuba kenan ko?
Hmm?
Takardar kura da tuba can ta
شاء
Hmm.
hito.
الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
Yanzu kaga wannan ai tana da yawa wannan maganar. Yanzu gobe mun zo da ƙyar za mu haɗu an rufe da ƙyar za mu iya fara wannan maganar mu kawo ta ƙarshe har su haɗu da Khidir a je a yi waɗannan abubuwan a je a kakkai.
قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال لا ترهقني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا.
Sai dai watakila mu haƙura mai nasiha kawai. In an dawo baɗi sai mu ɗora ko ba ba?
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني، قد بلغت من لدني عذرا.
Shikenan.
صدق الله العظيم.
To kun ga yanzu duk waɗannan da ayoyin da Allah ya karanta ba wacce ya kamata mu aje daga farkon ta sai ta samu awa guda tata. To ina tsammanin ba mamaki gobe mu yi su, ba mamaki kuma sai baɗi mu ɗora sun Allah ya kai mu. Muna roƙon Allah ya ɗora mu kan.
Allah da yake na wani ya san mallan shi na alƙawarin kinsa kai zai faru ta farko fara ta. Kai kinsa kai ce shi da wahala mallan shi ke ta. Kuma haka ko aka yi. Zai ce wa abokin zama na ta kiya kuma mallan shi kinsa kai. Kuma shi fara kinsa shi ga ta.
Ba na so.
Na san haka ne. To sannan kamar da mallan ya ambata aka maka Allah da yake gobe in Allah ya kamar lafiya za mu shi fara wannan kissa. Kuma gobe tana cikin daren da muka aje za mu je karatu Allah ya so. Da dare saboda haka ina kira ga mutane sai mu zo akwai abubuwan da mallam zai karanta mu zai muna bayan karatu. Sannan a kan maka lafiya mutane a tashi akwai wani ba Allah da aiko takarda shi na da buƙata game da irin shawarwarin da mallam ke basuwa musamman kuma ma'auratayya. Suna son a kan maka lafiya bayan shawarwari ni an da zai shiga nasu tsakanin da iyali ne.
Ya yi zama farko farkon aurensa, daga ba Allah ya jarabce shi da rashi, ba shi da wadata kamar da ya kamata a ce ya yi kamata. To bayan ana haka nan kuma aka samu tsangwama tsakani ne da matar. Kullum ba a samun daidaita, kullum ba a samun daidaita. Kaga ɗabi'a rashi tana da kawo nan kullum. To amma kuma har da mahaifiyar ta yi ƙoƙari na son ta ga aure ya mutu. To daga baya ana nan da shi aka haƙuri, sai Allah ya tashi. Ya samu wadata yanzu. Yanzu babu wani in ba shi ba. Da ita mahaifiyar da matar tashi ko wani yanzu kamar ana shi bisa ehe an gane ko. To saboda haka da ya ce akan maka lahu duk bisa ga irin shawarar da ba su ba. Sai kullum kuma tuna irin walƙanci da aka so a mishi da ba shi da wadata. To sai abin da shi na ɓata mishi rai. To shi na ce akan maka lahu to samu shawarwari gare ka. Yaya za shi shi da tuna wannan al'amari? Wannan shi na cikin matsalar da ta sani kada za zama shi wanda hikimu cika shi da shi.
To na farko abin da nake so in gaya masa, shi mai takardar ya gode ma Allah da Allah ya rufa mai asiri a yau. Da ya bar shi a waccan matsalar da ba zai ma iya rubuto takardar nan ba. Ya ce farkon aurensu ba shi da komai, da matarsa da surukansa suna mai wulaƙanci, suna mai tozarci. Yanzu ko eh?